Wato shi yasa har kullum duk abin da za ka yi, ka riƙa amfani da tunaninka, ka riƙa amfani da ilimin da Allah Subhanahu wata'ala ya baka, ka riƙa amfani da tarbiyyar da ka ɗauko a gida wanda iyayenka suka yi ma, ka riƙa amfani da tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Duk abin da za ka yi, kar ka sake ka sa rashin mutunci ko cin mutuncin mutane a ciki. Social media nan da ka gani ba ƙirƙire ta don a zo a zagi wancan, a ci mutuncin wancan, a ci zarafin wancan ba. An yi ta ne don ka zo ka tallata hajarka. Kasuwanci kake yi, fito da kasuwancinka don customers su gani su siya. Siyasa kake, fito da gwaninka ka koɗa shi ka yabe shi. Babu ruwanka da wanda ba gwaninka ba ka zo ka ci mutuncinsa ko ka zage shi. Kar ka yadda a yi amfani da kai a biya ka kuɗi don ka ci zarafi ko ka ci mutuncin wani. Na rantse da Allah, duk nisan jifa ƙasa zai faɗo, wata rana sai ka ga aibu rashin mutuncin da kai wa wani. Saboda haka ina amfani da wannan dama domin gode wa Allah Subhanahu wataala na shiga cikin ƙungiyar da za ta taimaki mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen fito da ayyukansa da kuma kare martabar gwamnatinsa a cikin wannan tafiya da ake ta wannan gwamnati. Me yasa? An ce an yaba da irin aikin da nake yi, kuma an gani ba na cin mutuncin wani ko zagin wani. Iya abin da ya kamata na tallata mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da kare martabar gwamnatinsa da bayani akan aikin alkhairin da yake wa mutanen jihar Kano shi muke yi. Hakan ta sa aka yaba kuma aka gayyace mu don mu shiga cikin wannan ƙungiya mu ba da iya gudunmawar da za mu iya bayarwa. Hakan ta sa na yi farin ciki kuma na ji daɗi, kuma na gode wa Allah Subhanahu wataala da ya tsare ni kuma ya riko da hannuna wajen ban faɗa na zarme irin mutanen da suke fitowa su yi zage-zage ko su ci mutuncin al'umma, su yi rashin mutunci, su yi abin da suka ga dama, su yi abin da kare ma idan ya gani ba zai ci ba a wannan social media. Allah Subhanahu wataala, mun maka godiya da manyan mutane masu daraja masu mutunci suka yaba da irin abin da muke yi, kuma har aka gayyato mu aka shigo da mu aka ce za a yi wannan tafiyar da mu. Ba zan manta da abokina ba, ɗan gwagwarmaya, shine Mustapha Boka. Wannan bawan Allah ya nuna min ƙauna kuma na ji daɗi, na yi farin ciki domin ya gayyace ni mu je wajen kwamishina. Allah ya sa ba a je da ni ba domin ban samu dama ba, amma duk da haka bai yi fushi ba, ya yi zuciya sai da ya sake biyo ni ya ƙara tallata min wannan ƙungiya, kuma na ji farin ciki, na ji daɗi. Yanzu haka ma tsindin tsindin ina cikin wannan ƙungiya, kuma insha Allahu na tabbatar duk wani ɗan social media, ɗan TikTok da yake taimakon gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ba da abin alheri, shi ma insha Allahu zai samu abin alheri. Duk wanda bai ji shi a ciki ba, ka kaddara lokacin ka ji ka a ciki ne bai ba. Kuma muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ci gaba da riko da hannunmu wajen yin abin da ya dace da aikata daidai, kar mu zarce ko mu zarme mu je mu abin da bai dace ba wanda za a zo daga baya kuma ana cewa kai ko a sha da abin da muka aikata. Mai girma gwamna, muna maka godiya. Kai ma kwamishina na information, Honorable Ibrahim Waiya, muna maka godiya da damar da ka ba 'yan TikTok, 'yan Kwankwasiya da suke taimakon gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah Ubangiji ya ba mu nasara kuma ya sa mu gudu tare mu tsira tare.